أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 10 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muke karatu a cikin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113 banda Suratu Tauba, mai surori makiya guda 90, mai sura madaniya guda 24, mai sura makiya masu gajerun ayoyi, mai sura madaniya masu dogayen ayoyi.
sallallahu alaihi wasallam
Wannan Alkur'ani shine wanda aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kyauta da Allah ya masa, aka saukar a daren Lailatul Qadari, aka ajiye shi, Jibril yana ciro shi kaɗan kaɗan, ya kawo shi shekara 13 a garin Makka.
sallallahu
Ya yi hijira ya bar Makka ya tafi Madina, ya yi shekara 10. To in ka haɗa saukan wahayi na Alƙur'ani, shekara 23. Daga nan ne Annabi Muhammad ya ce alyoma
sallallahu alaihi wasallam اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah sarki. Allah sarki. An ce wannan ayan bai wuce kwana 83 ba da aka yi wannan aya. Daga nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara masassara, wato ciwon kai. Wasu malaman marubuta tarihi suka ce ya yi wato wannan ciwo na masassara ya fara tare da matarsa wanda wato Humaira, wato ita ce Nana Aisha, 'yar bintu Abubakar, 'yar gidan Sa'idina Abubakar, kuma ita ce budurwa a kaf a cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da na gaya muku Safiya da aka aure ta, ita ma ba budurwa ne aka aure ta ba. Ummu Salma ba budurwa aka aure ta ba. Nana Khadija ba budurwa aka aure ta ba. Sauda ba budurwa aka aure ta ba. Juwairiya ba budurwa aka aure ta ba. Hafsa ba budurwa aka aure ta ba. Akwai Fadimatu bintu Bahak, ita ma ba budurwa aka haife ta ba. Da Fadimatu bintu, saboda akwai matan da ya aure su, akwai matan da ya aure ta tace a'udhu billahi minka, ya ce to na rabu da ke. Akwai matan da ya aure ta kuma jikinta ne sai ya ga tana da mekekero, ya ga jikinta akwai mekekero, kuma shi shugaba ne na al'umma. Ciwon yana yin transparent, ma'ana wato ciwon menene sunan ciwo ya gudu ya tashi ya koma jikin wani, yana komawa jikin mutane, yana yaɗuwa. To ya ga shi shugaban mutane ne, kuma bai dace a ce shugaban mutane ya zo da ciwon da zai yada ma mutane ba. Don haka Annabi sallam sai a matsayin shi mai tausayi, mai rahama, Annabi rahama, sai Annabi sallam sai ya ce to ke bari in barki. Akwai wata ma matan, ita ma ba ita kaɗai ba ne, in na zo ina karatu zan ƙirga muku su. Wannan ba a ma tare da su ba, ba a ma tare da su ba. Don haka in kai lissafi zaka ga adadin matan, ba wai suna nan har ya rasu ba ne guda 13 ko 12 ba matan manzon Allah. Kun gane? Akwai waɗanda suka rasu, akwai waɗanda suka rasu. In kamar muna Madina da ku, wata rana in mun je zan ce to ga kabarin wance. Wanda suke jami'an Madina galibi ana nuna musu, saboda haka ba su cika nunawa, saboda kada waɗansu wani in ya je wajen zai iya ɗiban ƙasan kabarin ya ɓoye aljihunsa. Saboda in kana Ka'aba za ka ga wata wata adikonta take cirewa, kallabinta ko hijabinta, sai ta goga a jikin Ka'aba, ta goga, ta goga. Wani carbinsa yake gogawa a Ka'aba, wani darduma yake gogawa a Ka'aba, wani zaka gan shi. Akwai lokacin da muke ɗawafi ma wani ya kashi, amma ina ga kamar ya ci alele ne, cikinsa ya barke da Da abin nan da gudawa, wani abu ne ya ce birkita masa ciki, ba da ganganci ba ne. To ko ganganci ne, Allahu ya lamu. Amma nan da nan aka tare, aka kewaye, kuma aka share kashin ɗin. Ina fata an gane. Saboda haka in ka je gwajin zaka ga abubuwan ban mamaki iri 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 a jikin Kaba, don ma suna hanawa.